إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya da 10 watan biyu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na al-Ustadhu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 63 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin al-mabhathul rabi' wanda malam ya kawo yake bayani akan al-juhudul mu'asira fi khidmati sunnati nabawiyya, wato ƙoƙari da aka samu na wasu daga cikin malamai da kuma wasu marakiz islamiyya da kuma wasu jami'at islamiyya da suka yi wajen hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam ya fara da ambaton wasu daga cikin malamai, wanda ya ambaci a Sheikh Abdulrahman ibn Yahya al-Muallimi da kuma a Sheikh Muhammad Abdulrazzaq Hamza da Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahumullah, wanda wayannan daga cikin ƙasan al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya. Wanda yau karatunmu zai ci gaba daga inda yake cewa min al-biladi al-misriya, wato daga ƙasan Misra, malamai da aka samu na wannan zamani waɗanda suka yi hidima ma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa daga cikinsu akwai a Sheikh Ahmad Abdulrahman As-Sa'ati alladhi rattaba Musnadul Imam Ahmad ala al-abwab al-fiqhiyya fi kitabin sammahu Al-Fath ar-Rabbani بترتيب مسند الإمام أحمد بن حنبل الشيباني. Malai yake cewa wannan malami ya yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jera hadisan Musnad na Imam Ahmad akan abwab na fikihu. Kamar yadda muka sani, shi Imam Ahmad ya jera hadisansa ne alal masanid, bai yi mura'at na wannan hadisin babin sallah ne ko babin zakka ko azumi ya haɗa su a waje guda ba. Abin da yake yi, zai haɗa hadisan sahabi a waje guda. In ya ce zai kawo Musnad na Abi Huraira, kenan zai ambaci hadisan Abu Huraira, sawa'an a wani babi ne na fikihu ko babi ne na aƙida da sauransu. Amma shi wannan malami da ya zo sai masa hidima ma littafin wajen jera hadisan akan abwab na fikihu a cikin littafin da ya sanya masa suna Al-Fathur Rabbani bi tartibi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani, ثم شرحه في كتاب من ست مجلدات كبار سماه بلوغ الأماني بأسرار الفتح الرباني. Bayan nan kuma yi sharhin hadisan cikin wani littafi cikin mujalladi shida da suna Bulugul Amani bi asraril Fathi ar-Rabbani, kama rattaba Musnad al-Imam Shafi'i, kamar yanda cikin hidima da ya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai al-Musnad na Imam Shafi'i, shi ma haka ya jera hadisan, wa shahrahu, kuma yayi sharhin hadisan, ila ghairi zalika min al-a'mal, da wasu kuma hidima da ya sunnan manzo Allah, walam yukmilhu.
Yayi tahqiqi na Musnad na Imam Ahmad, tare da cewa bai kammala tahqiqin ba ya rasu. Wa tahqiquhu li sunan Tirmidhi, haka yayi tahqiqi na sunan na al-Imam Tirmidhi, wa lam yukmilhu aidan, shi ma haka bai kammala ba. Wa sharhuhu li kitabi Ikhtisar Ulum al-Hadith, haka yayi sharhin Ikhtisar na Ulum al-Hadith na Ibn Kathir mai suna Al-Ba'ith al-Hafif, wa ghairi dhalika min al-a'mal, da wasu hidima da yi masunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana da tahqiqat da yawa da yayi littattafai, shi Sheikh Ahmad Shakir rahimahullah. Bayan nan na uku yake cewa akwai a Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi, wa lahu isham kabir fi tahqiq wa nashr al-kutubi min kutubi sunna. Shi ma Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi yayi hidima musunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tahqiqat da yake da su da kuma littafai da ya wallafa da yawa, ma tarqimiha, tare da nambobi da yayi ma waɗannan hadisai, wa san'il faharis lazimati laha, kuma yayi faharis, wato yayi content ma su waɗannan hadisai, ka tahqiqihi li sahih al-Imam al-Bukhari, kamar yadda yana da tahqiqi da yayi wa sahih al-Bukhari wa sahih al-Imam Muslim wa Muwatta al-Imam Malik wa Sunan Ibn Majah, wa allafa kitaba al-Lu'lu' wal Marjan fi ma ittafaqa alayhi ash-shaykhan. Waɗannan littattafai ya yi tahqiqinsu. Bayan nan kuma ya wallafa littafi Al-Lu'lu'u wal Marjan, wato littafi ne yayi akan ambatan hadisan da Imam Al-Bukhari suka yi ittifaqi wajen rawaito su, amma ba tare da ambatan isnadi ba, fi thalathi mujalladat, cikin mujalladi guda uku, wa ghairi zalika min al-a'mal, da wani daga cikin ayyukan da shi ma yayi. Duk da la'alla wani yana iya kasancewa littafin kwafin da yake hannunsa bai kai mujalladi uku ba, amma nan malam ya ambaci cewa ya yi shi cikin mujalladi uku. Akwai kwafin da la'alla bai fi cikin mujalladi ɗaya ba ma, ana iya samunsa cikin mujalladi ɗaya, ana iya samunsa cikin mujalladi biyu da kuma uku, ya danganci matsabanta da suka buga littafin. To bayan nan na uku yake cewa min biladi Sham, daga kuma garin Sham, wato waɗanda aka samu cikin malamai wanda suka yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa na farko akwai Sheikh Muhammad Raghib At-Tabbakh, wa qad haqqaqa jumlatan min kutubi sunnah ka Ma'alim Sunan lil Khattabi, kaman Ma'alim Sunan na Imam Al-Khattabi, wato yayi taqiqin waɗannan littattafai da yawa cikin sunna kaman Ma'alim Sunan, wanda sharhi ne na Sunan Abi Dawud, wa Taqyid wal Idah lil Iraqi, da kuma yayi tahqiqin littafin At-Taqyid wal Idah na Imam al-Iraqi, wanda yayi shi akan littafin Ma'rifatu Ulumil Hadith na Ibn Salah. Yake cewa malam yake cewa wa allafa I'lam an-Nubala bi tarihi Halab ash-Shuhaba fi sab'i mujalladat wa ghairi dhalik. Yake cewa bayan nan kuma akwai littafi da ya wallafa akan bayani akan malamai, jigajigan malamai wanda suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayanda suke yan garin Halab ko kuma wanda suka je garin Halab, wanda yana ɗaya daga cikin garuruwa na Siriya, cikin mujalladi 7. To na biyu ya ce akwai a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wa huwa min a'lami al-asr al-hadith fi khidmati sunnati nabawiyya. Yace yana daga cikin waɗanda suka yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taraka atharan kathira jiddan fi dhalik, ya bar abubuwa da yawa na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya musu hidima, duk da ya ambace shi daga cikin malaman Sham, duk da rayuwansa tabbas ya fi yawa gurin, amma shi ɗan ƙasan Albaniya ne, wanda kuma ya zauna a Amman, wato Urdun. Ya ce wa taraka atharan kathira jiddan fi dhalik ka tahqiqihi li kitabi Mishkat al-Masabih lit-Tabrizi, kamar yadda Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya yi tahqiqin littafin Mishkatul Masabih na Imam Tabrizi Da kuma Kitabu Sunna na Ibn Abi Asim, wanda ya yi tahqiqin wannan littafin mai suna Zilalul Janna. Kama allafa kutuban kathira fi takhrij al ahadith, kama yanda ya wallafa littattafai da yawa na takhriji na hadisai, kenan wanda ba tahqiqi ba ne wannan littafi ne ya wallafa. Kuma ta'alif da yayi rubutu yayi da hannunsa, ba wai yayi karatu ne a majalisi aka zo aka farraga wannan karatuttukan ba. Domin a zamanin nan akwai malamai waɗanda karatuttuka ne da suka yi shuruhat a majalisi, sai a zo a bi karatuttukan ana farraga su ana mai da su littafi. Amma shi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rubutawa yayi da hannunsa, yake cewa kama allafa kutuban kathira fi takhrij al ahadith wa bayani darajatiha min haythu sihhati wa dha'f. Wanda ya daga cikin fice da yayi wajen takhriji na hadisai, yana bayani akan hadisai ingantattu da wanda suke masu rauni. Ka kitabihi Silsilatul Ahadith Sahiha wa shay'in min fiqihiha wa fawaidiha. Wannan yana daga cikin manya-manyan littafai da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya wallafa. Yace wa Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wa atharuha as-sayyi fil umma wa Irwa'ul Ghalil fi takhriji ahadith Manar as-Sabil wa ghairi dhalik. Waɗannan littafai duka malam ya wallafa su ta ɓangare abin da ya shafi takhriji ne na hadisai da wasu littafai da yawa da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya wallafa. Sai kuma na uku yake cewa akwai Sheikh Shu'aib Al-Arnaut, wa qad ashama fi nashri wa tahqiqi kathirin min kutubi sunnah. Shi ma Sheikh Shu'aib Arnaut ya ba da gudumawa wajen tahqiqi na littafai da yawa na sunna, ka tahqiqihi li Musnad al-Imam Ahmad, mai da yayi tahqiqin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, wa tahqiquhu li Sahih Ibn Hibban wa Sunan Abi Dawud wa Sharh as-Sunnah lil Baghawi wa ghayriha kathir, wanda yayi tahqiqat da yawa na littafai masu yawa. To sai kuma min biladil Iraq, daga ƙasan Iraki, wato malamai da aka samu wanda suka yi hidima ma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa daga ciki akwai Sheikh Hamdi Abdul Majid As-Salafi, wa qad haqqaqa wa nashara jumlatan min kutubi sunnah al-mutahhara. Yace yayi tahqiqi kuma ya yaɗa littafai da yawa na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tahqiqihi li Mu'jam Tabarani al-Kabir, kamar yadda shine yayi tahqiqin littafin Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, wa Musnad Shihab lil Quda'i, da kuma littafin Musnad Shihab na Imam al-Quda'i. Yayi tahqiqin wannan littafai, musamman Musnad Shihab ya daga cikin littafai da suka tara hadisai da yawa masu rauni, balle ma wasu ma da yawa ma hadisai ne mawdu'at. Yace wa Nata'ijul Afkar fi takhrij ahadith al-adhkar li Ibn Hajar wa ghayriha. Wanda yayi taqiqin littafin Nata'ijul Afkar fi takhrij ahadith al-adhkar na Ibn Hajar. Yau littafin ne Ibn Hajar ne, shi kuma yayi tahqiqin littafin. Malai ya ce wa ghairiha, da wasu daga cikin littafai da shi Sheikh Hamdi ya wallafa wajen hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya duba waɗancan malaman irin yanda suka tafi, sai ya kasance a zamaninsu Allah subhanahu wata'ala ya taimake su akan abokan gabansu cikin 'yan bida'a, saboda ba su haɗa kai da su waɗannan 'yan bida'an ba, kuma sun zauna sun wallafa littattafai sun yi bayani akan halaye na waɗannan 'yan bida'a ɗin ta yanda halayensu ya fito fili. Amma wannan zamani, abin da ya addabi zamanin nan shine kusan an watsar da littattafai, babu ta'alif, babu kuma karanta littattafan. Karantar da littattafan ya yi ƙaranci. Bayan nan kuma wallafa littattafai kuma shine abin da ya fi komai wahala. Sai ya kasance abin da aka fi karkata zuwa gare shi wa'azuzzuka, kawai a je a yi ta wa'azi, wanda kuma awam, mutane mafiya yawansu abin da suka fi so kenan wa'azi. Sai ga an da jumla Mutane, ɗimbin jama'a, mutane za a ga an taru in yau aka ce za a yi wa'azi a waje kaza, amma aka ce za a karantar da littafi kaza, to za ka ga ‘yan kaɗan ne cikin al'umma masu iya halartar irin waɗannan gurare na karantar da littattafai. Wanda ya kai ma hatta ko da malami akwai littattafai da yake karantarwa, to ba za ka ga ana yaɗa karatuttukansa ba, sai dai ana yaɗa wazuzzuka. Ya yi wa'azi waje kaza an yaɗa, amma karatu ya ɗauko littafi ya karanta ya fassara, ba za ga ana sharing ba. To shi yasa fitintunu suka yi yawa a cikin al'umma, saboda duk wa'azi, wa'azuzzuka da ake yi, abubuwa da yawa suna shiga ciki marasa ma'ana. Wani abun ma kamar hira-hira ne, tunda yanzu misali wa'azi yau in ka shiga cikin kasuwa ma, ɗan kasuwa shi ma zai yi maka wa'azi. Ta wa'azi ne, ka ji tsoron Allah, zai jawo hadisi ya jawo aya alƙur'ani. To sai ya kasance mutane an nisantar da su daga littattafai, wanda wancan zamanin inda za ka duba abin da suka fi karkata zuwa gare shi shine wallafa waɗannan littattafai ɗin, ba don kuma saboda bayani da kuma hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani akan wato irin hari da aka ringa kai ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kariya da suka bayar. To saboda haka yana da kyau a wannan zamani malamai su ji tsoron Allah, ba hana yin wa'azi ba, a yi wa'azi, amma kar ya kasance ga baki ɗaya da'awarka hidima ma sunna da kake yi kawai ya koma wa'azi, littattafai an watsar da su. Wanda kamar yadda kuke shirya wa'azuzzuka, yana da kyau ku shirya karantar da al'umma lokaci bayan lokaci, a sa littafi ana karantar da al'umma. Amma a ce wa'azi, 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 to wa'azi wannan kan abu ne wanda yake awamun nas su suka fi halattan irin waɗannan guraren. Saboda yau inda za ka kasafta mutane musulmai kashi uku ne, daga malamai sai ɗaliban ilimi sai gama gari. Wanda suka fi yawa gama gari ne, malamai su suka fi ƙanƙanta, su suka fi ƙaranci, bayan nan sai ɗaliban ilimi, sai kuma awam. To su kuma awam su ne wanda za ka fi ganin su a irin wayannan guraren. Ba zai taɓa ɗaukar littafi ya je wajen karatu ba, amma an ce akwai wa'azi to zai je, wanda wa'azin nan kuma ana iya yin abubuwa da yawa ma bai saurara ba, domin ana mai da shi kamar wajen hira ne kawai. To saboda haka yana da kyau mu koma zuwa ga al'aslu. Shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali akwai wani littafi da ya wallafa, Fadlu ilmi salaf ala ilmi khalaf. Bayani yayi akan falalan ilimin magabata akan ilimin su wanda suka zo bayan su. Wanda suka zo bayan su surutu ne yawa a cikin karatuttukansu, cikin da'awarsu. Amma magabata ilimin mukan ne su suka fi yawa, wanda shi yasa za a ga littafin magabata layi ɗaya sai a masa shuruhat. Yau wani ya zo ya zauna sai ya masa sharhi ta safahat da yawa, feji da yawa akan layi ɗaya kawai. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu waiwayi abin da magabatanmu na ƙwarai suka yi wajen barin wa'annan athar na sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan malam yake cewa na biyu akwai Ash-Sheikh Subhi As-Samarra'i, wa qad haqqaqa wa nashara adadan kabiran min kutubi sunnati al-mutahhara. Haka ya bar littafai da yawa na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi ta haƙiƙi na littafai da yawa daga cikin littafai da aka wallafa na sunna. Yace ka tahqiqihi li sharhi al-ilal libn Hajar, libn Rajab afwan. Kamar yadda yayi ta haƙiƙin sharhu al-ilal na Ibn Rajab, yayi ta haƙiƙin wannan sharhi din. Shi al-ilal din na Imam Tirmidhi ne, shi kuma Ibn Rajab al-Hanbali yayi sharhin wannan ilal din, sharhu ilal Tirmidhi na shi Ibn Rajab al-Hanbali. Shi kuma Sheikh Subhi sai ta haƙiƙin wannan littafin, yana nan cikin mujalladi guda biyu. Yace wal muntakab min musnadi Abd ibn Humayd, da kuma akwai hidima da yi akan Musnad na Abd ibn Humayd, wato ya zaɓi wasu hadisai Kaman ikhtisari ne, za a ce ya yi intiƙa'i na wasu hadisai da suke cikin wannan Musnad ɗin. Malam ya ce wa majmu'atu rasail fi ulumil hadith lil Imam an-Nasa'i wa ghairi dhalik, da wasu rasail da suka shafi ilimin hadisi na Imam an-Nasa'i, ya yi tahqiqin waɗannan rasail ɗin. Ya ce wa ghairi dhalik, da wani wannan. Bayan nan akwai ad-Doktor Bashar Awad Ma'ruf hafizahullah, wa qad ashama fi nashri wa tahqiqi kathirin min kutubi sunnah, wanda yayi hidima sosai wajen tahqiqin littafai da yawa na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da tahqiqihi li sunan Tirmidhi, yayi tahqiqin sunan na Imam Tirmidhi, wa tahqiqihi li tarikh Baghdad lil Khatib. Haka Imam al-Khatib al-Baghdadi littafin sa na tarihu Baghdad yayi tahqiqin sa, wa tamhid li Ibn Abd al-Barr wa ghayriha, da wasu wannan littafan wanda yayi tahqiqan na littafai da yawa. Daga ciki akwai littafin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal na Imam al-Mizzi, duka yayi tahqiqin waɗannan littafai, da musannaf na Ibn Abi Shayba da wasu littafai da yawa, wanda malami ne wanda ya shahara sosai wajen tahqiqi na littafan hadisi. Malai yake cewa na biyar, min biladil Hind, daga ƙasar Indiya. Daga Indiya an samu waɗanda suka yi hidima musunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai a Sheikh Siddiq Hassan Khan, Sheikh Sadiq Hassan Khan Al-Qinnauji, wa qad ashama fi sharhi kathirin min kutubi sunna wa ta'alif fiha. Yayi tahqiqi shi ma, ya wallafa littafai wajen sharhi da yayi na littafai da yawa na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sharhihi Aun al-Bari bi sharhi Mukhtasar al-Bukhari, wannan ya daga cikin littafai da yayi sharhin su, wa Sirajul Wahhaj bi sharhi Mukhtasari Sahih Muslim ibn al-Hajjaj, wal Hitta fi dhikri as-sihahi as-sitta wa ghayriha. Wanda waɗannan duka littafai ne da shi Sheikh Siddiq Hassan Khan ya wallafa. Bayan nan na biyu ya ce akwai a Sheikh Shamsul Haqq Al-Azim Abadi, wa qad sharaha wa 'allaqa ala kathirin min kutubi sunnah, ka sharhihi Ghayatul Maqsud fi halli Sunan Abi Dawud. Wannan littafi shi ma akan abin da ya shafi kamar sharhi ne yayi na littafin sunan na Imam Abi Dawud, wa Aun al-Ma'bud bi sharhi Sunan Abi Dawud, wa huwa ikhtisaru lil awwal, wanda shi Aun al-Ma'bud muktasar ne na Gayatul Maqsud, duka shine ya wallafa. Wa Ta'liqul Mughni ala Sunan ad-Daraqutni, da kuma wannan littafi at-Ta'liqul Mughni akan sunan na Imam ad-Daraqutni, wanda yayi ta'liqat, wanda shi ma kaman sharhi ne, to amma sharhi ne basit a taƙaice. Yace wa ghairiha, da wani wannan cikin hidima da yayi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan na uku yake cewa akwai a Sheikh Muhammad Abdulrahman Al-Mubarakafuri, wa lahu jumla min al-mu'allafat wa shuruh wa ta'liqat ala kutubi sunnah. Yace yana da littafai da shuruhat da ta'liqi da yayi ma littafai na sunna, ka sharhihi shahir Tuhfatul Ahwadi bi sharhi Jami'i Tirmidhi, wanda yayi shuruhat da yawa, yayi ta'liqat da yawa kan wasu littafai da yawa na sunna, kamar yadda yayi sharhin Tuhfatul Ahwazi na sharhi na Imam Tirmidhi, wa Khairil Ma'un fi man'il firari min al-ta'un, wal qawl as-sadid fi ma yata'allaqu bi takbirati al-eid wa ghayriha. Wanda waɗannan littafai duka shi Sheikh Muhammad Abdulrahman Al-Mubarakafuri shine ya wallafa su duka wajen hidima musunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa thaniyan, kenan nan bayan ya gama ambatan ashkhas, wato cikin malamai waɗanda suka yi hidima musunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ba ta kariya, wajen tawalif littafai da suka wallafa. To bayan nan ya ce akwai kuma juhudul mu'assasatir rasmiyya wa ghairir rasmiyya fi khidmati sunnatin nabawiyya. Akwai ƙoƙari da aka samu na wasu wato mu'assasat, wasu foundation da aka samu na gwamnati da wanda suke ba na gwamnati ba, waɗanda suka yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kama hadiyati sunnatu nabawiyya bi kathirin min ahli ilmi, kaman yanda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu ba da gudumawa sosai ta ɓangaren malamai, haka alladhina qamu ala khidmatiha fil asr al hadith, wanda a wannan zamani aka samu suka tashi suka yi mata hidima. Kadhalika haziyat fil waqti nafsuhu bil kathir min al mu'assasati wal jihat al hukumiyya. Haka kuma an samu wasu foundation da yawa da kuma wasu wato ministries wanda suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ar-rasmiyya wa ghair rasmiyya, wato wanda suke na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba. Allati ashamat hiya al-ukhra fi tahqiqi wa tiba'ati wa nashr al-kathir min kutubi sunnati an-nabawiyya wa min dhalik, wanda dukkan su waɗannan sun yi ƙoƙari wajen yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen tahqiqat da aka yi na wasu littafai da buga wasu littafan da la'alla suna nan makhtutat, rubutun hannu, suka fitar da su aka rubuta su rubutu na zamani na kwamfuta, aka fitar da su aka yaɗa waɗannan littafan. Yace daga cikin waɗanda aka samu suka yi hidima akwai na farko akwai kulliyat wa aqsamul hadithi almutakhassisa fi sunnati nabawiyya. Yace akwai faculty da aka samu da wasu department na ilimin hadisi wanda ya kasance su hidimansu kawai abin da ya shafi ilmuka na hadisi na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fil jami'atil islamiyya, a cikin jami'o'i da aka samu na musulunci, alamtidadi alwatani arabi, a bisa kan musamman garuruwa wanda suke na Larabawa, da kulliyatil hadithi sharif bil jami'atil islamiyya bil madinatil munawwara. Malai ya ce kaman kulliyan hadisi na jami'atul islamiyya da take garin Madina, wa aqsamul hadithi wa ulumihi bi jami'ati ummil qura bi Makkah al mukarrama. Haka kismin ilimin hadisi a jami'a na Ummul Qura da take garin Makka, wa jami'atul Imam Muhammad bin Saud, da jami'a na Imam Muhammad bin Saud wacce take Riyadh, wa jami'atul Azhar, da kuma jami'atul Azhar da take Misra, wal jami'atul Zaituniyya bi Tunis, da wannan jami'a Zaituniyya wacce take Tunis, wa jami'atu Muhammad al-Khamis bil Maghrib, da kuma jami'a ta Muhammad al-Khamis wacce take Morocco, wal jami'atul Urduniyya, da al jami'atul Urduniyya wacce take al Mamlakatul Urduniyya al-Hashimiyya, wato wacce take Jordan, wa ghairiha, da wasu waɗannan jami'o'i waɗanda aka samu suka yi hidima ma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa qad a'adda talabata ilmi fi hadhihi aljami'at mi'atu ar-rasail al-ilmiyya. Mala ya ce akwai ɗalibai na ilimi a cikin waɗannan jami'o'i da ya ambata waɗanda suka yi hidima ma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun wallafa, wato sun yi wallafa, sun yi rubutu na project ɗinsu da suka yi min magister wa doctora, na masters da suka yi da PhD da aka yi, fi khidmati sunnati annabawi, fi khidmati alhadith an-nabawi ash-sharif wa ulumihi, tahqiqan wa takhrijan wa ta'silan wa dirasatin naqdiyya. Wanda sun yi, wani yayi akan tahqiqi, wani yayi takhriji, wani kuma yayi ƙoƙarin dirasa na waɗannan hadisai ɗin da kuma ƙoƙarin naƙadi akan wasu waɗanda suke suka ga waɗannan hadisan. Wasu kuma sun yi ne domin ta'asil, wato su tabbatar da wasu ƙa'idodi na wannan ilimi ɗin, ta yadda ɗaliban ilimi za su samu sauƙi wajen isa zuwa ga waɗannan mabadi ɗin na ilimin hadisi. Mala ya ce wala yastati'u ahadun inkaru ad-dawri alladhi qamat bihi fi khidmati sunnati an-nabawiyya fi asr al-hadith. Mala ya ce babu wani wanda zai iya inkarin wannan gudunmawa da aka bayar sosai na waɗannan jami'o'i da wayannan department da ya ambata wanda suka bayar wajen hidima mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan na biyu yake cewa akwai marakizu sunnati wasira, Attabi'a li ba'd al-jami'at. Yace akwai markaz na sunna da sira waɗanda suke wasu jami'o'i, kamar kazi khidmati sunnati bil jami'ati al-islamiyya bil Madinati al-munawwara. وقد حقق ونشر العديد من أمهات الكتب في السنة النبوية ككتاب إتحاف المهرة بالفوائد المبتكرة من أطراف الكتب العشرة لابن حجر. ما ya ce sun yi ƙoƙari wajen tahqiqi da yaɗa littafai da yawa cikin littafai na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kamar littafin Ithaful Mahra bil Fawaidi al Mubtakara min atraf al Kutub al Ashara na Ibn Hajar, wanda ya atraf ma littafai guda 10, wanda a baya mun yi bayani akan littafin da muka yi bayani akan nau'uka na littafai da malamai suka yi wajen ba da hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wasu sun wallafa littattafan hadisi amma ba su ambatan hadisin gabaki ɗaya, za su duba jumla da tafi shahara a hadisin sai su ambace ta, su ambaci wani ɓaraf na hadisin. Mala ya ce wa bughyatul bahith an zawaidi Musnad al-Harith lil Haythami. Haka akwai Bughyatul Bahith wanda shi ma jami'a islamiyya an yi taƙiƙin littafin kuma an yaɗa littafin. Yace wal ahadithul warida fi fada'ilil Madina lid-Doktor Salih Ar-Rufa'i wa ghayriha. Mala ya ce da wannan littafin al ahadithul warida fi fada'ilil Madina na Dr. Salih Ar-Rufa'i, wanda da wasu wannan da littafai da suka wallafa yana da yawan gaske, da kuma suka yi nashir, suka yada waɗannan littafai ɗin. Na uku ya ce akwai Da'iratul Ma'ariful Uthmaniyya bi Haidar Abad addakan bil Hind, wa hiya mu'assasa ilmiyya mutakhassisa. Mala ya ce wannan ita Da'iratul Ma'arif wata mu'assasa ce ta ilimi wacce take ta keɓance kanta saboda hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta'assasat am 1308, wanda an yi ta'asisin ta ita mu'assasan hijirar shekara 1308. Wa kana laha fadlun kabir fi ihya'i kutubi turath bima fiha sunnati nabawiyya. Ya kasance yana daga cikin tana da falala sosai wajen raya wato littafai da aka bari waɗanda aka gada, daga ciki musamman littafai da aka wallafa akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haythu qamat bitanqibi an kathirin min al-makhtutat al-hadithiyya wa tahqiqiha wa nashriha fi arja'i al-alam al-islami. Wanda sun yi ƙoƙari sosai wajen nemo irin waɗannan littafai ɗin da aka wallafa wanda suke rubutun hannu da aka yi su su yi tahqiqin littafin kuma su yaɗa shi a duniya baki ɗaya. Wa khallafat fi dhalika turathan dakhman ka tahqiqihim wa nashrihim likitabi al-jarh wa at-ta'dil ibn Abi Hatim. Mala ya ce akwai abu da suka bari mai girman gaske, musamman tahqiqi da suka yi na wannan littafi al-jarh wa ta'dil na Ibn Abi Hatim, wal Mustadrak lil Hakim, da kuma littafin al-Mustadrak na Imam Abu Abdullahi al-Hakim, wa Sunan al-Kubra lil Baihaqi, da kuma littafin as-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, wa Musnad Abi Dawud at-Tayalisi, wa Tadhkiratu al-Huffaz lil-Dhahabi, wa Tahdhib at-Tahdhib li Ibn Hajar wa ghayriha kathir. Haka su ma sun yi hidima sosai wajen yaɗa waɗannan littafai da suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan ma ya ce na huɗu akwai makatibul bahath wa tahqiq at-tabi'a li dawri an-nashr, wa hiya kathira, ka maktab at-tahqiq at-tabi' li mu'assasati ar-risala bi Beirut. Mala yake cewa akwai makatib da yawa, wasu maktabobi da yawa wanda suke ƙoƙarin bahasi, buhuth na abin da ya shafi na ilimi da kuma tahqiqat, wanda su ma sun yaɗa tahqiqat da yawa na littafai da suke na hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce kaman maktab na tahqiq, wato wani maktab, wani ofis ne aka ware domin kawai tahqiqin littattafai, wanda yake attabi li mu'assasati risala bi Beirut, wanda a Beirut, Lebanon, akwai mu'assasatul risala Wacce tana ɗaya daga cikin waɗanda yawanci in suka yi tahqiqin littafi, to gaskiya suna ƙoƙari sosai wajen fitar da littafi ya zama tahqiqi ne wanda yake mai kyau sosai. Shi yasa yana daga cikin littattafan da malamai suke wasiya da sayan su na irin wayannan mu'assasat ɗin, mu'assasatul Risala na Beirut, da misali kamar Darul Minhaj wacce take Riyadh, da wasu daga cikin makatib irin su Daru Taiba a garin Madina. Wayannan suna tahqiqin littafi sosai, kuma tahqiqi mai kyau. Domin akwai littafan da tahqiqat ɗinsu wani in ka karanta sai ka yi kuka. Domin wani lokaci tatabbu na rukas ko sauƙi, bibiyan sauƙi na littafi shi yake sa wani ya yi nadama. Domin su ɗin in sun yi tahqiqin, galiban littafansu yana ɗan yin tsada. Amma kuma mutum ya dage ya saye shi a hakan, zai samu malaka ilmiya. Bayan nan akwai kuma abubuwa da yawa da zai yi wuƙufi a kai, wanda inda ya sayi wasu kuma zai iya ta ganin kurakurai. Wani wasu ma wasu makatib ɗin hatta ayoyin Ƙur'ani ma ba su iya kawowa daidai, balle kuma maganan malami. Malami ya ce wannan mu'assasa ɗin tabbas ta ba da hidima sosai ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa maktabu tahqiq at-tabi' lil maktab al-islami bi Beirut, wanda su ma al-maktab al-islami da ke Beirut su ma haka sun yi ba da gudumawa sosai. Wa maktabu tahqiq at-tabi' li matba'ati al-babi al-halabi bi Misra, wanda yake a garin Misra, wanda shi ma wannan matba'antan sun ba da hidima sosai ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa matba'atu Bawlaq wa ghairiha. وقد قامت هذه المكاتب بخدمة كثير من مخطوطات السنة المشرفة. Aikin da suka yi shine sun bibiyi hadisai ko kuma littafan da malamai suka wallafa wanda yake rubutun hannu, sai su yi ƙoƙari su fitar da shi a rubutun zamani ta yadda kowa zai iya karantawa. Domin yau littafan da muke karantawa duk rubutun kwamfuta ne. Amma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani lokacin da ya wallafa littafansa, yawanci littafan da ya amfani da su wasu duk rubutun hannu ne. Lokacin duk ba rubuta su rubutun kwamfuta ba, ce an tsabba wayannan littafai sun fito rubutu yadda kowa zai iya karantawa. To tabbas sun yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa tahqiqiha wa taswiqiha wa nashriha wa amila fiha kathirun min ahli al-ilmi al-muqtasin. Yace bayan yaɗa wannan maqdudat da suka yi, sun yi ƙoƙari wajen tahqiqi da kuma yaɗa ta sosai, da kuma yanda mutum zai samu sauƙi wajen samun su waɗannan littattafai ɗin. Bayan nan kuma an samu malamai da yawa waɗanda suka ƙware sosai ta wannan fannin, sun yi aiki akan waɗannan littattafai ɗin. Wato kenan ba kawai maktaban ta zauna ba ne kawai ta ɗebo kowane irin malami, sai da ta duba malamai waɗanda suka ƙware sosai a wannan fanni ɗin, suka ba su waɗannan makhduɗat ɗin suka yi aiki a ciki. Shi yasa shi littafi makhdud, rubutun hannu wanda yake aka samu na rubutun magabata, idan mutum ba zai iya ba to ya bar shi haka. Domin wani lokaci ana samun wasu masu ƙoƙarin tahqiqi, kama sai ya kasance kuma abin da suka yi ƙara ɓarna suka yi, sai ya zama sun cutar da littafin maimakon su taimake shi. Kenan su bar shi a rubutun hannunsa ma ya fi a kan su ɗauko shi su yi tahqiqin da yake zai fitar da shi daga la'alla ma ya kawo abubuwa da yawa wanda yana mayar da maganganun malamin ko yana wa malamin raddi. To shi yasa wannan tabbas an samu wasu masu irin waɗannan. Shi yasa malamai za su ringa irshadi su ce ma ka duba tahqiqin malam wane, domin akwai waɗanda tabbas an san su tahqiqat nasu ba su ba wa ilimi haƙƙinsa sosai da amana na ilimi. Domin wani lokaci musamman amana na ilimi yana da mahimmanci sosai wajen tahqiqat. Duk abin da ka naƙalto maganan wani ko menene, ka danganta maganan zuwa gare shi, kar ka maida abin kaman ilimin naka ne. Ka naƙalto maganan wani a hashiya ko hawamish, sai ka yi bayani Ce wannan maganan na naƙalto daga malam wane wane daga littafinsa kaza. In kuma ka duba littafinsa baka samu ba, sai ka faɗi wanda ya hikaito magana, cewa malam wane ya ce, amma hikaya ne aka yi, wanda ya hikaito maganansa shine wane wane a cikin littafinsa kaza. To wannan yana da mahimmanci sosai, daga cikin abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya yi la'akari da shi sosai wajen maganganu. Ka danganta magana zuwa ga wanda ya faɗe ta, wannan yana daga cikin amana al'ilmiya. Allah ya taimake mu. Bayan nan sai mabhath na biyar wanda malam ya kawo, wanda shi ma yana da mahimmanci sosai, wanda insha Allah sai darasi na gaba za mu karanta shi, akan abin da ya shafi at-taqniyatul haditha fi sunnati nabawiyya, wato wanda suka yi hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba cikin littafai ba, wato wanda suke aka yi su cikin wannan electronics, wasu cikin CD hat, wanda aka yi su cikin CD, aka haɗa wasu baramij, wasu program da ake ɗorawa ko akan waya ko akan kwamfuta da sauransu, wanda su ma sun taimaka wajen hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta wasu ɓangare. Kamar yadda kuma ta wani ɓangare kuma in mutum bai yi taka tsantsan ba sai ya je ya yi ɓarna shi ma, saboda akwai waɗanda suka shigar da wasu abubuwa cikin al'amura na takniyat, tunda abu ne wanda yake kai baka mallaki abun ba, kama abu ne wanda sai abin da aka baka, tunda ɗaukowa za ka yi. To shi yasa dole mutum ko da zai ringa mu'amala da wayoyi ko laptop wajen mu'amala da nassosi na shari'a ko wasu littattafai na shari'a, to yana da kyau ya ringa komawa zuwa ga littattafan su kansu da aka wallafa ɗin, saboda kuɓuta daga afkawa cikin kurakurai. Domin la'alla littafin sai ka samu abin da yake hannu daban, abin da yake rubuce a littafin daban, abin da kuma aka shigar da shi cikin kwamfutan ko aka shigar da cikin wannan program ɗin, za ka samu shi ma daban. To irin wannan yana da kyau mutum ya yi taka tsantsan da shi, domin yawanci abu ne na intanet. Kuma akwai waɗanda suke masu yaɗa wasu ɓarna, musamman Shi'a. Suna daga cikin, akwai wanda za ka samu wasu website ɗin na 'yan Shi'a ne, wanda lokacin da za ka shiga la'alla za ka ga abubuwa masu kyau, to sai ka ruɗu da irin wayannan safahat ɗin, wannan pages ɗin na internet. Shi yasa dole mutum ya yi taka tsantsan da su. To su ma waɗannan ɗin koyan aiki da su ake yi. Yanzu idan aka ɗauko Maktaba Shamila aka baka, to dole sai ka koyi yadda za ka yi mu'amala da ita Maktaba Shamila wajen binciken hadisai, da wajen binciken sunayen marwaita, da wajen duk waɗannan abin da suka shafi masail na hadisi. Duk sai ka koyi yadda za ka yi mu'amala da shi wannan takniya ɗin, wato wannan Maktaba Shamila. To haka akwai kuma wasu siri da aka yi su ma akan wasu baramij na wasu littattafai wanda suna nan da yawa, waɗanda aka yi su duka saboda hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu karanta wannan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Wanda suka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisai kenan, wanda suka yi hidima ma idan umuman hidima ma sunna, babi na yaɗa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan akwai. Amma misali in ka ce ta'alif, wato wallafa littafi, domin nan malam yana magana akan wanda suka bar athar, wato sun wallafa littattafai wanda kuma an yaɗa waɗannan littattafan a duniya na ilimin hadisi, wanda tabbas akwai wanda a Najeriya nake iya tunawa, akwai Dr. Muhammad Thani Rijiyar Lemu. Tabbas akwai littattafai da ya yi, musamman a Talkhisul Habir, ya yi tahqiqin wannan littafin, kuma kusan a yau a duniya babu tahqiqin da ya kai nashi a littafin Talkhisul Habir na Ibn Hajar. Tabbas ya yi wannan.
Akwai kuma wasu littafai da ya wallafa, akwai Almadrasatul Hadithiyya da ya yi bi Makka, wanda shi ma kusan wannan risalansa ce ta doktora, wanda kuma tana nan cikin mujalladi 2, wanda shi ma wannan yana daga cikin hidima da ya yi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda littafin yana nan yanzu haka an buga shi. Kusan gaskiya dai wanda suka wallafa littattafai shi kawai nake iya tunawa, amma ban sani ba la'alla ya kasance ko akwai wasu. Na'am? Eh. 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 To alhamdulillah. Saboda haka dai da yake wasu littafan ba su fito ba, shi yasa la'alla duk wasu malaman ba su yi magana a kansu ba. Amma tabbas su wannan wanda na ambata littafi ne wanda kusan ya yaɗu a duniya sosai. Amma dai wannan wallahu alam ana iya samu. Duk da dai cewa kamar yadda muka sani mu a Fariƙa wanda suke Afirka muna da ƙaranci sosai, kuma a haƙiƙatan yawanci abin da yake don ƙofar da mutane akan irin wannan shine samun dama ko kuma taimakon taimakekeniya a kai. Duk da wasu na iya samun daman yi ɗin, amma kuma la'alla ya kasance ba su da niyyan yin wannan. Imamun Nawawi yana daga cikin abin da yake yawan kwaɗaitar da ɗaliban ilimi yawan ta'alifi. Yake ce yana da kyau ɗalibin ilimi idan ya kai wani mataki na ilimi ya ringa ƙoƙari wajen ta'alifi na wasu littattafai, bayan nan kuma sai ya ringa muraja'an malamai. Ka wallafa littafin sai ka yi muraja'an malamai a kai, ka ɗauka ka ba wa malamanka su duba. In akwai wasu kurakurai a gyaggyara, to da haka da haka mutum sai ya miƙe. To mu a nan muna da ƙaranci gaskiya na ta'alif na irin waɗannan littattafai ɗin, musamman a fanni na ilimin hadisi. Akwai rauni sosai a wannan fanni ɗin. Amma muna fata cikin waɗanda suke ɗaliban ilimi da mashayikh a ci gaba da ƙoƙari wajen ta'alif ɗin na littattafai a wannan fanni ɗin, saboda akwai alkhairi sosai a ciki. Saboda baka san waɗanda za su amfana da littafin ba bayan baka nan. Yana daga cikin athar na ilimi wanda mutum idan ya bari zai khallada dhikruhu, wato ambatanka zai yi ta dawwama. Hakan kuma za ka yi ta samun wasu ladaddaki ko da bayan mutum baya nan, saboda ana amfanuwa da wannan ilimin. Yanzu mutum la'alla yana iya ya shagaltu da wasu abubuwa daban, wanda ko wa'azuzzuka ko me, duk bayan baya nan shi kenan ya riga ya tafi, an manta da shi kenan. Amma in littafai yanzu misali waɗannan malamai da aka karanta littafansu shekara da shekaru, wasu sama da shekara 1000 mutuwansu, amma har yanzu littafan suna nan ana karanta su, wanda ya karaɗe ko'ina a duniya, kuma ba su suka yi dakonsa suka kai ko'ina ba. Wannan niyyansu ne da suke da shi, kyakkyawan niyya da suke da shi a kai. To duk wanda ya yi irin wannan, shi ma Allah subhanahu wata'ala zai taimaki wannan aiki da ya yi, ya ringa haɓaka aikin ta yadda zai ci gaba da samun lada. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Eh. Eh to wasu har ga Allah ba su tsayawa su yi abin da ya kamata ne, saboda kaman makatib ne tijariya. Akwai waɗanda akwai maktabobin da suke kaman kawai na kasuwanci ne. Yawa kawai za su yi ta tahqiqi ba tare da sun nitsu sosai an ɗauki tsawon lokaci wajen tahqiqa na wayannan littattafan ba. Kawai dai za a buga littafi kawai a samu a fitar da shi, a samu a sayar, kawai a samu kuɗi. Akwai irin wayannan makatib waɗanda kawai sun buɗe saboda neman kuɗi ne kawai. To akwai waɗanda za su yi ƙoƙari su nemo malamai su musu tahqiqin littattafai, amma kuma za su yi ƙoƙari za ka ga littattafan la'alla ya yi tsada.
Ba don kuma saboda lokaci da aka ɗauka ana yi da kuma hidima da aka yi wajen wannan tahqiqin. To su wayannan sun duba ba wai kawai kuɗin suka duba ba, yawa sun duba kuma cewa amana ce. Shi yasa ba za su ɗauko kowane irin malami ba, dole sai sun duba wanda yake ya ƙware sosai a wannan fanni ɗin, da kuma zai ba da fa'ida ne yadda al'umma za su fa'idanta ɗin. Akwai irin wayannan, musamman su waɗannan abin da suka fi mai da hankali a kai shine za a ga malaman. Shi yasa su kansu malaman samun lokaci su yi duka irin waɗannan hidimomin yana musu wahala sosai. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, mu na roƙo ne
Na'am.
wala ina roƙon alfarmar wani lokaci mana kamar samina akan musamman shi.
Akan al-maktabatu shamila. Tayyib, insha Allah. Insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu yi bayani akan yanda mutum zai yi istifada, yanda za ka fa'idanta daga al-maktabatu shamila. Domin akwai hanyoyi da yawa na amfanuwa da shi, amma ɗalibai ba su sani ba. Yanda za ka amfana da shi wajen bincike na hadisi, ko binciken hukuncin hadisi, ko bincike akan shi rawi na hadisi. Akwai gurin da kawai kana dannawa zai baka duk maganganun malamai akan rawi, zai zayyano maka su. Akwai inda za ka danna in littafi ma kake so ka ɗauko ka ajiye akan laptop ɗinka, duka zai baka dama ka ɗauko littafin gabaki ɗayansa ka kwafe shi ya ajiye maka shi. To yana da abubuwa da yawa a ciki, hatta wannan kaman hashiya ko hamish mutum yana iya yi wa littafi ya yi rubutu a ciki, duka akwai irin wayannan guraren. Amma insha Allahu za mu yi bayani a kai nan gaba insha Allahu, ko shi almaktabatu shamila ɗin, saboda shi ne ya fi shahara sosai. Amma akwai wasu bayan wannan wasu CD hat wanda su ma suna da mahimmanci, to amma aiki da su yana da matuƙan wahala sosai. Amma insha Allahu dai wannan ɗin shi maktaba shamila ɗin, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi bayani a kai a taƙaice ko da bayan azumi. Tunda yanzu lura da cewa ba komai insha Allahu, in lokacin yayi ana iya sai a neme shi ya zama yana nan ready, lokacin da za mu yi sai a kawo shi insha Allahu. Wa alaikum assalam. Waye? Na'am. Mm. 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 Na'am. Eh, tabbas yana daga cikin fama da ake yi, musamman irin wayannan gurare da muke rayuwa, rashin samun dafa ma irin wayannan masu ƙoƙarin hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tabbas duk yanda kai za ka iya ka yi ƙoƙari na wallafe-wallafe ɗin, to amma misali ɗaukan nauyin buga irin wayannan littafan abu.
Ne mai matuƙan wahalan gaske in ba an samu wani wanda zai yi ba, saboda abu ne mai buƙatan musahamat da yawa na kuɗi. To kuma wasun har ga Allah suna da daman, to amma abin da ya fi yawa ya fi addaban mutane ko malamai a wannan zamanin wasu kwaɗayi. Kwaɗayin shi ne ya fi rinjaye a kan shi ƙoƙarin hidima ɗin. Da a ce za su tsarkake niyya su yi abu domin Allah, to tabbas za Allah zai taimake su wajen kawo waɗanda za su yi ɗin. Amma sai ya kasance har ga Allah mutane ma kaman koransu ake daga karanta littattafai ɗin, sai ya zama ba a kwaɗaitarwa wajen karanta su waɗannan littattafai. Kama daga rashin samun makatib ko maktabat, misali labiri wanda za a samu wanda yake ɗauke da littattafai na addini, wanda akwai ƙarancin wannan cikin al'umma. Sai dai kawai wanda suke maktabat khassa, ka samu malamai kowa ɗin da shi haka a gidansa. Ba ga irin wannan kuma ba mutane ɗaliban ilimi ba su da ikon isa zuwa ga wa'annan kai tsaye. To tabbas yana daga cikin abin da yake in an samu hali a samar da shi ɗin, ya zama ya kasance akwai maktabat waɗanda ɗaliban ilimi za su iya shiga ta kowane fanni, fanni na abin da ya shafi aƙida, zama akwai littattafai, aka samu fanni na hadithi, fanni na fiƙihu, fanni na tafsiri, a samu littattafai wanda suke mutanawwi'a, ɓangarori da yawa, wanda ɗalibi zai samu ya karanci waɗannan funun ɗin. Domin yana da kyau mutum kar wai ya tsaya fanni ɗaya, yawa kowanne ya zama da cewa ka san wani abu a duk waɗannan funun ɗin, tare da cewa yana da kyau ka zama kana da ƙwarewa a wani fanni na musamman, wannan kuma abu ne mai kyau sosai. Ya zama akwai fannin da an san ka cewa ka ƙware sosai, amma kuma kar ya zama sauran kuma ka wofantar da su. Yawa yana da kyau ka ɗauka daga wayannan funun ɗin da suke cewa khudh min kulli shay'in shay'an wa khudh min shay'in kulluhu. Yawa kowanne ka ɗan ɗauko wani abu, ka san wasu abubuwa dai a ciki, sai ka samu guda ɗaya kuma ka yi ƙoƙarin ɗibansa gabaki ɗaya, wato ta yadda za ka samu malaka sosai a kan wannan fanni ɗin. To irin wannan kuma har ga Allah karatun littafi a waya ko laptop baya daga cikin abin da yake assala ɗalibi. Domin yana daga cikin illolin karatu a waya ko laptop, mutum yanzu ma zai iya mantawa, kuma ba za ka iya haddace safahat ba, ka kiyaye wannan feji na kaza ne, wannan feji na kaza ne, mutum ba zai iya ba. Kuma littafi yanzu in ka ɗauko za ka iya ta'aliki a kai, ka rubuta wani abu, amma in abu yana kan waya ko laptop ko ba abin da za ka iya rubutawa a kai. To shi yasa akwai abubuwa da yawa na shi salbiyat, wato na wayannan taqniyat ɗin, wanda misali la'alla ko wani magana ma a littafin yana buƙatan kwaskwarima, to amma a cikin waya ko ina ba za ka iya, ba abin da za ka iya a kan waya, ba abin da za ka iya a kan shi laptop ɗin. Amma in yana nan littafi a hannunka kana da daman irin waɗannan ta'adilat ɗin, ko kuma ka yi ilhaƙin wasu fawa'id wanda za ka rubuta. Duka wannan yana daga cikin abin da yake da muhimmanci ɗalibi ya zama ya fi itimadi da littafi fiye da wayannan taqniyatul haditha ɗin. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.